Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Rawanin tsiya kashi na 37 na marubuciya Fadila Wan. Washegari a private jet ɗin marigayi mahaifin Sadiq suka je Dubai. Yazid, Nabiha, Hafsat da yaranta, Faisal, Sadiq, Hanifa da kuma Asma'u. Gidan Nana Fatima suka fara sauka, a nan suka tarar da Jamila da yaranta wanda sun yi sati ɗaya a Dubai. Birthday ɗin Asma'u ne ya hana su komawa Ingila, da tuni sun koma. Hanan ce kawai bata iso ba, ita ma tana jirgi a lokacin da suka iso. Hanifa ta ji daɗin wannan rakiya saboda yadda take suke ta nan nan da ita, motsi kaɗan sai Nabiha wato likita ta tambaye ta idan tana jin wani abu ta sanar mata ko kuma wani waje yana mata ciwo. Babu shakka dangin su Sadiq gaba ɗaya mutane ne masu kirki masu mutunci, ta yi sa'ar surukai. A nan gidan Nana Fatima suka ci abinci suka huta, sannan suka wuce suite ɗin Daddy da yake Burj Al Arab, duk da ba su duka suka tafi ba. Jamila da Hafsat dai zamansu suka yi a gidan Nana Fatima, ita kuma Asma'u da yake tana so ta kasance kusa da Faisal ne ta ce ita ma suite ɗin Daddy za ta zauna. Bayan haka ma gaba ɗaya masu taya ta murnar dama a Burj Al Arab ɗin da za a je a yi celebration birthday ɗin a can za a haɗu. Ita kuwa Nabiha mijinta Yazid ta bi, yayin da Asma'u ta takura Hanifa ta bi Sadiq. A lokacin da suka iso suite ɗin Daddy kuwa, Sadiq ya yi tsammanin Hanifa za ta zauna tare da Asma'u tunda dai tare suke kwana. Ita kanta Hanifa ta yi tunanin hakan, amma Asma'u ta zuga ta akan ta zauna tare da Sadiq, don hakan wata dama ce a gare ta na ci gaba da yin shirye-shiryen da suka yi. Sadiq yana ji yana gani aka ba shi ɗaki ɗaya da Hanifa, yayin da aka ba su Yazid ɗaya, sai Faisal ya ɗauki ɗaya, sai kuma Asma'u da Hanan su kuma za su zauna ɗaki ɗaya. Hakan dai bai yi ma Sadiq daɗi ba, don kuwa bai taɓa raba ɗaki da wani ba, balle kuma mace. Kawai dai don a gaban 'yan uwan shi ne kamar hakan bai dame shi ba. Ita kan Hanifa ta kula bai so da za su yi sharing ɗin ɗaki ba, amma kuma ya za ta yi, tana so ta matso kusa da shi sosai domin ta ga sun sasanta komai a rayuwarsu. Tun a gidan Nana Fatima suka yi akan za su je su huta kafin ƙarfe 10 na dare, inda za su fito su haɗu har zuwa 12 na dare da za a yi birthday ɗin Asma'u. Wajen ƙarfe 8:30 Hanifa tana tsaye a gaban gadon ɗakin su tana kallon kayan da ta baza a kan gado yayin da take ƙoƙarin zaɓen wanda za ta sa. A wannan lokacin Sadiq baya ɗakin kai shi tunda aka ba su ɗakin bai shiga ba, da yake Faisal suna tare da su Faisal gaba ɗaya ya taimaka. Bayan wani ɗan lokaci ne ta yi settling za ta zaɓi wata material doguwa da black jeans, a dalilin tana da ɗan jin sanyi ne ta fitar da wata 'yar sweater fara. Daga nan ne ta kwashe duka kayan da ta baza a kan gadon ta wuce da su dressing room. Ko da na bi ta gani na yi ta yi shirin wanka sannan ta shiga bathroom. Wajejen ƙarfe 9:05 ne ya shigo ɗakin. Kai tsaye na ga ya zauna a kan kujera tare da naɗe ƙafafuwan shi a cikin kujerar. Riƙe yake da wayar shi yana latsawa yayin da na ga kamar yana cikin damuwa. "Ina kike a nan?" Na ji ya faɗa yayin da ya dialing lambar ta amma baya shiga. Yana ƙoƙarin typing message ne ya ji motsi wanda ya sa shi ɗagowa da sauri. Hanifa ya gani tsaye ɗaure da wani ƙaramin towel fari yayin da ta sa mishi idanuwa. Ta yi kyau sosai da ta ɗaure da towel ɗin. Sadiq dai gaba ɗaya ya zuba mata idanuwa babu ko ƙiftawa. Wannan ne karo na farko da ya sa ma Hanifa ido haka. Karo na farko da ya ga masifar kyanta. Ba kwalliya ta yi ba, bayan haka ma daga wanka ta fito, amma kuma ta yi mai kyau fiye da ko da yaushe.
Hanifa wacce take a ruɗe ce ta gyara murya ta ce, "Yi haƙuri, ban san ka shigo ba." Daga nan ta juya za ta koma dressing room, wanda hakan ya ba shi damar ganin dogon gashinta wanda ya burge shi. Da sauri ya miƙe ya ce, "Dakata, ni ma wanka zan yi yanzu, don haka ɗakin naki ne." Ko da ta juyo gani ta yi ya jefar da wayar shi a kan gado, sannan ya zo ya wuce ta ya shiga dressing room ɗin. Yana shiga na ga ta yi murmushi ta ce, "Wannan shi ne karo na farko da ya sa min ido haka, gaskiya na ji daɗi." Ta ɗaga hannuwanta sama tare da cewa, "Allah ka sa ya fara jin sona a zuciyar shi, ko da ma ɗan kaɗan ne, ni zan yi farin ciki da haka." Wucewa ta gaban vanity mirror ta zauna ta fara shafa mai, daga nan kuma ta shafe jikinta da body oil da kuma turarruka kala-kala, ta sa makeup a fuskarta. Ni da nake tsaye a gefe ina kallon ta sosai na ga ta yi kyau, ko maƙiyinta sai dai ya kalle ta ya kau da kai don hassada. Body spray ta fesa wanda a nan da nan ɗakin ya ɗauki ƙamshi. Ta miƙe tsaye kenan ta ji wayar Sadiq tana ringing a kan gado. Ai kuwa tana leƙa don ganin mai kiran sai na ga ta daskare tare da dafe ƙirjinta daidai saitin zuciyarta wanda ta buga da ƙarfin gaske. Hanan ta gani. Hanifa dai a wannan lokacin ji ta yi kamar za ta mutu. Wani abu ne ya zo ya tokare mata ƙirji da maƙoshinta yayin da zuciyarta take zafi. Wasu zafafan hawaye ne suka fara gangarowa daga idanuwanta yayin da ta yi saurin gogewa. Ita fa gaba ɗaya ta manta da Hanan a dalilin abubuwan da suke faruwa a rayuwarta. Amma shi ya sa ta manta da ita gaba ɗaya. Bayan haka tun ranar aurenta da ta ganta sau ɗaya ba ta ƙara ganinta ba. Amma gaskiya tuntuni ba ta yi mata ba tun lokacin, ba ta san dalili ba a wannan lokacin, amma kuma tana jin kishi. Ta tuna Nana ta faɗi mata cewar Sadiq da Hanan cousins ne, sannan kuma suna amanna da juna, amma haka kawai bata amince cewar kawai 'yan uwantaka ba ce. Hanifa ta manta da Hanan gaba ɗaya. Ta manta ta tambayi Asma'u a kanta, gashi yanzu za ta zo kuma ta san abun ba zai mata daɗi ba. Gaba ɗaya sai ma ta ji birthday ɗin ya fita a kanta, gaba ɗaya duk wani farin cikin ta ya kau. Hanifa ce tsaye a wani kana na ɗakin riƙe da waya tana ɗaukar selfie, duk da ranta a ɓace yake, amma kuma ta yanke ta ɗau selfie saboda ita kanta ta san ta yi kyau. Tana cikin yin selfie ɗin ne ta hango shi ya fito daga bathroom ɗaure da towel a ƙugun shi yayin da yake riƙe da wani towel a hannun shi yana goge gashin kansa. Zuciyar Hanifa ce ta buga a dalilin hango jikinsa da ta yi ginanne, ta ya ma kyakkyawa kamar wannan zai ce shi bai san wata soyayya ba. Nan da nan na ga ta juya kyamara ɗin ta yi zooming ɗin shi ta fara yi mishi bidiyo. Idan akwai abin da yake bala'in burge ta bai wuce six packs da yake jikin shi ba. Ta tuna lokacin da take Ingila har wajen motsa jiki take zuwa don kawai ta ga mazan Turawa waɗanda suke gina jikinsu sosai, abin yana burge ta. Ga shi ta gani a wajen mutumin da take masifar so a rayuwarta, ya salam. Hanifa tana tsaye a nan har ya gama abin da yake yi a gaban vanity mirror ya wuce dressing room ba ta sani ba, gaba ɗaya ta yi nisa. Wayar Sadiq da ta yi ringing ne ta dawo da ita daga duniyar da ta shige yayin da ta hango shi tsaye a gaban gado riƙe da wayar yana murmushi ya amsa. "Kina ina ne? Ina ta jiran ki tun ɗazu na ji ki shiru, me ya faru?" Shiru ya sannan ya ce, "Yi haƙuri, ina wanka ne, yanzu na gama shiryawa. Na gode wa Allah da kika zo lafiya, wallahi har hankali na ya tashi." Murmushi ya ce, "Ok sweet Hanan, gani nan." Zuciyar Hanifa ce gaba ɗaya take ta bugawa yayin da cikinta yake juya mata. Gaba ɗaya abin da ta ji ne ya ƙara ruɗa ta, wai yana ce mata sweet Hanan. A daddafa na ga ta fito daga kwana ɗin da take tsaye ta nufi kujera ta zauna.
Don kuwa kafafuwanta sun yi mugun sanyi. Sadiq ne ya cika da mamakin ganin ta, shi da ya fito bai ganta ba ma, ya yi tunanin ta wuce ɗakin Asma'u ne. Kenan yanzu tana ɗakin? Ganin yadda ta dafe cikinta ne ya ce, "Lafiya, me ya faru?" yayin da ya fara kusanto ta. Da sauri ta daga kai ta kalle shi ta ce, "Ciki na ne yake ɗan ciwo." Ya ce, "Ayya, sorry," ya faɗa yayin da ya ƙaraso wajenta ya tsuguna a gabanta tare da riƙe hannunta ya ce, "Ko in kira Nabiya ne?" Ta ce, "I'm okay." "Za ki iya zuwa birthday party ɗin ko za ki kwanta ki huta?" ya tambaye ta. Ta ce, "Me?" Da gaske yake tambayar ta ko kuma dai kawai yana so kar ta je ne ya tafi da Hanifa? Zaraf ta miƙe tsaye ta ce, "No, zan je." Shi ma miƙewa ya tsaye yana checking ɗinta. Dressing ɗin da ta yi gaba ɗaya simple kaya ne, amma ya yi mishi ta yi mishi masifar kyau gaba ɗaya yadda ta yi shiga. "Kin yi kyau," ta ji ya faɗa yayin da ta zaro idanuwa tana mamaki. Sadiq ne ya ce mata ta yi kyau na farko kenan kuma a jere kamar dai gaske ya ɗan canja fiye da yadda take tsammani. Tana murmushi ta ce, "Na gode, kai ma ka yi kyau." Sanye yake cikin polo t-shirt da black chinos, ganin kanshi da na gashin kanshi da na fuskar shi sun sha gyara sai ƙyalli suke yi, tabbas ya yi kyau. Murmushi ya ce, "Na gode Hanifa, za mu iya tafiya?" Ta ce, "Eh," ta faɗa tana janyo wayarta suka fita. Zaune suke a babban lounge na suite ɗin yayin da suke ta hira suna ciye-ciye. Dukkaninsu sun zo amma banda Asma'u da Faisal. Gaba ɗaya suna cikin farin ciki gwanin ban sha'awa. Babu shakka suna son junansu kuma suna son kansu a koda yaushe. Hanifa da Sadiq ne suka shigo lounge ɗin yayin da na ga Hanifa ta tsaya cak tana kallonta. Hanan sanye take cikin wata rigar material mai shegen kyau, babu makeup a fuskarta amma kuma ta yi kyau. Ta ce, "Hey Chokofi," ta faɗa tana murmushi yayin da Sadiq ya nufi wajen ta kai tsaye ya ce, "My sweet Hanan, me ya aka yi kika daɗe ba ki ƙaraso ba?" Gaba ɗaya uwansu suka sa musu idanuwa suna murmushi, ai kam dai sun haɗu. Ta ce, "I'm sorry Chokofi, flight ɗinmu ne ya samu delay. Sannan kuma na je Dubai Mall na karɓo wani saƙo." Ta nuna mishi gefenta ta ce, "Zo ka zauna a nan." Hanifa tana kallon shi ta ga ya zauna a gefen Hanan tare da ɗaukar smoothie ɗin da yake gabanta ya fara sha yayin da ta ga suna magana wanda ba ta samu damar jin abin da suke faɗi ba. Ta tabbatar ta Nabiha da take zaune kusa da su ba ta ji ba. Hakan ba ƙaramin ɓata ma Hanifa rai ba, zuciyarta ce take zafi yayin da ta ji cikin ta ya ƙulle. Anti Jamila ta ce, "Hanifa, me yasa kike tsaye a nan? Ƙaraso mana. Ya kamata kar ki damu da su idan sun haɗu. Haka suke yi su manta ma da duk wani na kusa da su." Hanan wacce ta ɗago kai ta hango Hanifa ce ta miƙe tare da faɗin, "Maman baby, ai ban ganki ba. Kawai ina tambayar Chokofi kina ina." Ta karaso wajen Hanifa ta rungume ta sannan ta riƙe hannunta ta ce, "Na yi farin ciki da na ganki. Ko da yaushe ina so mu gaisa a waya amma Allah bai yi ba." Ita dai Hanifa ko magana ta kasa yi a dalilin wani baƙin kishi da ya tokare mata maƙoshi. Hanan fa muguwar kyakkyawa ce, sannan ga ta doguwa farasal kamar a taɓa ta jini ya fito. Sai kuma baza ƙamshin Larabawa take, irin ƙamshin nan mai daɗi. Tunani take yadda tana ƙoƙarin lallaɓa Sadiq ya fara santa sai kuma kawai Hanan ta bayyana, yanzu ya za ta yi da ita? Ta ya ma za ta fara tukunna? Faisal ne ya shigo lounge ɗin ya ce, "'Yan uwa, mu tafi sama, komai an shirya." Yazid ya ce, "To Romeo, mu ai sai yadda kuka yi da mu." Anty Hafsat ce ta ce, "Ina birthday girl ɗin take na gaban ganta ba?" Faisal yana murmushi ya ce, "Tana ɗakin ta tana jiran ku." Ya nuna Hanifa da Hanan, "Please ku kawo ta sama sama."
Hanan tana riƙe da hannun Hanifa ta ce, "Mu je, Hanifa," yayin da ta janye ta suka yi gaba. Ita dai Hanifa binta kawai take yi, amma sam hankalinta baya tare da ita, gaba ɗaya kanta ɗaure yake. Wayyo Allah. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, mu kwana lafiya.